Wanda ya rubuta littafi, ba ma ya faɗa ne a wa'azi ba, littafi ya rubuta, ana kiran shi Kitabul Bushra, wanda yake alamta cewa al'umma za su koma irin wancan teku da ya tsamar da su, yankin za ta sake koma wannan teku, amma Allah zai sake mata baiwa da bawa daga cikin bayi wanda zai zo ya tsamar da ita daga wannan tekun ta ɗemuwa, teku ta ruɗu, teku ta baganniya, teku ta halaka, zuwa ga shiriya da haske da tabbata da adalci da saduwa da rahama ta Muhammadu Rasulullah. Godiya ga Allah subhanahu wataala, sai muka zo a lokacin irin wannan lokaci wanda ya zamanto Shehu Usman bin Fodiyo bai ɓoye wa wannan nahiya nashi ba, har suna da ainihin shekarun da al'amari zai tumbatsa da kuma garin da ma za a haife shi, har da siffofin wanda zai yi wannan aiki, wanda ya kira shi da Ibrahimu, ya kuma masa kinaya da Sharafuddin, ya ce kuma za a haife shi a gari mai rimaye, kuma yana da siffofi, yana da yalwan ƙirji, yana da yalwan idanu, kuma ba shi da ƙasumba, amma yana da gemu. Lokacinsa lokaci ne na fata, lokaci ne na dawowa zuwa ga tafarkin manzon Allah salawatullahi alaihi. To samun kanka irin wannan lokaci, to akwai buƙatan kama Allah godiya da shukur. To kafin mu yi gaba, za mu ɗan yi waiwaye akan maudu'i na wannan haɗuwa namu, shine mai suna goron sallah. Mun gabatar da sallah na Adha da Larabci kenan. Da Hausa in za a fasara me ake nufi da Adha, shine sallar sadaukarwa, wanda Allah ya jarabci wani babban bawansa, Abul Anbiya, Abul Tauhid, Annabi Ibrahim, ya zamanto Khalilullah, da jarabawoyi daban-daban, wanda a cikin jarabawan ya jarabce shi da ainihin yanka ɗansa, wanda Annabi Ibrahim ya yunƙura ya yi azama domin bin umarnin Allah. Shi ma ɗan ya yunƙura ya yi azama, ya yadda a zartar da umarnin Allah a kan shi. Ita ma mahaifiyar ta ba da gudunmawa da goyon baya, ta yadda a sadaukar da wannan ɗana ta tunda Allah ne ya ce, kuma ɗansu kenan ɗaya tilo. Wannan cikin shi akwai babban darasi da yake nuna cewa bawa ya sani da shi da duk abin da ya mallaka, to mai juya su shine Rabbul Izzati. Kamar da muke cewa Allahu Akbar ɗin nan, to ya zamanto da gaske ne, lalle Allah shine Akbar. Duk abin da ya ce to shi za a yi, baka da zaɓi. Har Allah ke gayawa wa manzon Allah da mu'mini lokacin da suke, wanda suke tare da manzon Allah, ma kana lil mu'mini wa lil mu'minati idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratan. Bai zamanto ga mumini da mumina ba, idan Allah da manzo suka yi hukunci, ya zamanto suna da wani zaɓi kuma suna da wani tunani a kai. To abin da Annabi Ibrahim ya yi, ya fasara wannan sako da manzon Allah ya zo mana da shi, da shi da ɗansa muminai ne, matarsa mace ce mumina. Kaga ya cika wannan ma kana lil mu'minina wal mu'minat idan qada Allah wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka yanke hukunci. Allah ya yanke hukunci wa Annabi Ibrahim ga zai yi. Annabi Ibrahim ya gaya wa ɗansa da matan shi ga abin da Allah yake so, sai ya zamanto shi ya miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah, su kuma sun miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah da na manzonsa. Da ya isar da saƙo, ba su musanta ba, ba su yi jayayya ba. To wannan shi ake kira bautan Allah, shi ake kira musulunci, shi ake son dukkan masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah su sallama wa Allah a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Ya zamanto duk wani motsi da damu yi motsi ne akan qala Allah wa qala Rasul. Wannan shi ne hanya ɗaya tilo da zai kai mu zuwa ga tudun nasira. Ya zamanto ba mu da hanya na biyu, hanyar kwaɗe ne tak. Ya zamanto komi Allah ne zai juya. Wannan abin da wannan sallah ta Adha take karantarwa ke. To abin da ya kamata mu tambaye kanmu a wannan rayuwa yanzu da muke ciki, A yau ka binciki sararin rayuwanka, ɗauko zamantakewanka na aure, yadda Allah ya ce a yi kake tafiya, ɗauko kasuwancinka, ɗauko zamantakewanka da makwabcinka, musulmi da wanda ba musulmi ba, uwa uba kuma ka ɗauko tsarin shugabancin rayuwanka, siyasarka, yadda Allah ya ce a yi haka ake yi. Ka tambaye kanka, aurenka yana tafiya daidai? Tsarin rayuwa, tsarin siyasan da shugabanninka da kai kuke bi, irin tsarin siyasa ce ta Muhammadu Rasulullah? Idan ba ita ba ce, to da sake ka sauka akan manhajan da ake so ka rayu a kai. Shi yasa ba ma ganin daidai, saboda ba zai taɓa yiwuwa ko a rayuwa ne na yanzu, yadda aka tsara titi a civil rayuwa ta mutane don a samu kyakkyawan fahimta, an sa akwai masu zuwa ta hannun dama, akwai masu zuwa ta hannun hagu, sai kai ka koma ka ce ta maimakon ka bi tafiyanka ta hannun hagu ya kamata ka bi, sai ka koma ta hannun dama, ka yi one way kenan ko? To wanda ya bi one way, tafiyar shi zai zama lafiya lau? Mu tambaye kawo kanmu, amsa nake so. Idan mutum ya bi one way a express ba tare da ana gyaran hanya ba ne, shi ne kawai ya zaɓa wa kanshi ya bi one way a express, ya danno da gudu, me zai faru? Ha, ba zai ga daidai ba. Shi yasa ba ma ganin daidai a tafiyar. Wayannan tsaruka na siyasosi da wannan ƙasa take tafiya kai da sauran duniyar musulmi, ya zamanto ba sa ganin daidai saboda sun bi one way ne. Maimakon su bi ashabul shimal sai suka bi, maimakon su bi ashabul yamin sai suka bi ashabul shimal. To ina za a ga daidai? Ba za a ga daidai ba. Ba ran da kuma za a ga daidai. Kuma tambaya a gurguje, tun da lokacin namu ba shi da yawa, shine ka zauna ka yi nazari. Idan ya zamanto ɗan da ka haifa yana tafi da rayuwar shi yadda zuciyar shi yake so, ba yadda kake tsara mishi ba. Idan ka ce ya gabar sai ya yamma da gudu, idan ka ce ya dama sai ya hagu, idan ka ce ya zauna sai ya tashi ya miƙe. Tsakani da Allah, zai ga daidai a rayuwar shi? Tambaya ne iyaye, zai ga daidai? Wannan ɗan zai ga daidai? Ba zai ga daidai ba. To wannan fa menene alaƙar ka da shi wannan ɗan? Shi ne an baka saƙon shi, ka zo ka kawo shi duniya. Da ka ɗauko shi daga alimin zar, ka zo ka ajiye shi a cikin mahaifiya ta haife shi. Ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka tsara mishi rayuwa ba, ba kai ka mishi komai ba. Kai saƙo aka baka, ka ɗauko shi ka zo ka ajiye a cikin mahaifiya. Mahaifiya ta ita ta ajiye wannan saƙon, ranar fita mai fitar da shi shi ya fitar da shi. Wanda a wata aya take cewa fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Bayan an faɗi daga gudan jini ya zama tsoka, daga tsoka ya zama kaza, daga kaza ya zama kaza, ƙarshe sai Allah ya ce fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Kaga Allah ne ke jujjuya halitta, shi ke yin halitta. To kai da ka ɗauko saƙon shi kawai ka kawo shi duniya, sai bai maka, baya maka biyayya, sai ya zamanto ba zai ga daidai ba a rayuwar shi. To ina kuma Allah da ya halicce mu, ya komi namu, Allah zai khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratul masha. Har ma Allah ya sa ya jawo hankali ya ce ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai dan adam, me ya rudar da kai ne daga Ubangijinka mai karamci? Allah zai khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratul masha. Wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya sanya ka cikin sura wanda take bashi wanda yake so, wanda babu wata halitta da Allah ya mata sura irin ta dan adam. Ba wani halittar da ya kai dan adam kyawun sura. Sai Allah ya ce to me yasa dan adam ke rudewa, yake kin yin abin da ya kamata? Yace kalla bal tukazzibuna biki. Ba komai ya ja mishi ba, ya aini yana shakku ne, yana ƙaryata ranar sakamako. Bal tukazzibuna biki.
Wannan shine matsala. Wannan bagauniya da ake a duniya, ana bin tsarin da ba na Allah ba. Mutane suna ganin daidai ne. Almajirai da maluma sun gagara ƙarfafa al'umma su zo su tsaya daren bayan annabi, su ba da rayuwarsu a dawo kan tsarin annabi. Saboda me? Saboda suna da shakku ta haƙiƙa akan alkawura da Allah ya yi na nasara, cewa suna ganin kamar ba zai yiwu ba, ba za a iya ba, akwai wani abin da ya fi ƙarfi wanda zai iya hanawa, kuma Allah ya ce a yi. Annabin ma kanshi Allah ya cewa ya nabi ittabi'u ma unzila ilayka min rabbik wa la tattabi'u min duni awliya amma qalilan ma tazakkarun. Ka bi abin da aka saukar maka, shi Muhammadu Rasulullah. Ina ne ina kai manzo Allah ba ana yi da shi ba ne, shi kan ma 100% kai ake yi nufi da kai. To kamar yadda muke faɗa, idan ɗan da ka haifa wanda ka zo da shi saƙon Allah ka bayar aka haife shi, in bai yi daidai ba, bai maka biyayya ba, zai ga bai daidai ba. To yaya za a yi Allah ya halicce mu, ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya sanya mu gidan duniya, ya mana ni'imomi kala daban-daban, mu kuma butulce mishi, mu bar bin tsarinsa, muna bin tsarin ɗan adam ɗan uwanmu, ko maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, kuma za mu ga daidai? Ya kamata mu tambaye kanmu, ya za mu yi mu ga daidai? Bayan da za mu yi mu ga daidai, za mu yi ta ci gaba ne, ci gaban mai shiga rijiya. Wayannan mutane da ake bin tsarinsu mutane ne masu kamfanoni, wakilan shaidan ne a bayan ƙasa, wanda sun riga sun yi rijista, su kwata-kwata ba ruwansu da lahira, ba san ma lahira ba. Bal tuthiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ma yake cewa walam yurid illa al-hayata ad-dunya zalika mablughuhum min al-ilm. Ba sa nufin komai sai rayuwar duniya, wannan shine iyakan ilimin su, iyakan ilimin su. Kamfanoni ne manya-manya, su suke riƙe da tsaron duniya, su suke riƙe da abinci, sun sa harkan abinci na hannunsu, su suke riƙe da abin da ya shafi ainihin kamfanoni na magunguna na duniya, uwa uba kuma su suke harkan makamai. A baya can can yadda suke su sai da makamansu wa duniya, sai su zo su ce wa wayannan ƙasa, kamar yadda suka dinga ma Larabawa, kai kun san irin tanadin da Iran take muku, kun san irin kaza kaza, to dole ku mallaki makami kaza da kaza da kaza da kaza, kuma an sai makamin mu ne za mu riƙe muku zuwa shekara kaza ana biyan mu. Sai ya zamanto suna ta loading ɗin kuɗi da sunan za a gaya wa ƙasa wasu suna targeting ɗinta, saboda haka dole ta mallaki makamai kaza da kaza da kaza. To sun ga sun yi wannan cinikin, sun yi wannan cinikin, ya kai inda ya kai. Sai suka dawo ya zamanto ɓangaren abinci kuma aka dinga sanya ana ƙoƙarin janye duk abincinmu na tara. Wayewa ne ma mutum ya zamanto shi foreign rice suke ci, man shi turkey ne, yana cin kaza yankan masha Allah na hukutan ana zuwa da su daga Ingila, komi nashi irin waɗannan ne. Yanzu na tambaya, shekara 30 baya ga su Alhaji, Alhaji, magi nawa ka sani? Bayan daddawa sai wani magi? Ba zai su ba kawai, mu dai wanda muka tashi magani kenan. Amma yanzu tambaya, mutum ba zai iya ƙirga kalan magunguna ba, magi wanda ake sa a miya. Haka ne iyaye mata, ko ba haka ba? A miya ɗaya da a sa kalan magi bakwai, biyar, har 10 ma. Za ga miya ɗan tukunya an sa magi 500. To me yake cikin magunan nan? Ba komi ba ne, su suke sabbaba mana hawan jini, diabetes, cancer na mama da duk ayyukansu ne. Su ne waɗannan abubuwan suka ƙirƙiro waɗannan abubuwan, aka yi kuma kamfanonin magunguna. Idan ka riga ka kamu, to za a yi ta tafiya ba ranar warkewa. Kullum ka je ka je gwajin hawan jini, ka je gwajin siga, a'a ya hau yau 15, ya dawo 14, a ce alhamdulillah, ya dawo 13, a'a ya ai yanzu ya yi ƙasa ne, ai ƙasan ma ya bala'i, a ɗan sha coke. Haka nan ba ranan ka taɓa ji an ce an warke kullum. To wannan su ne musabbaban wannan masifa da bala'i. Ya zamanto kuma yanzu kamar yadda jagora ya faɗa, sun dawo scramble na biyu. Sai suka fahimci cewa duk wannan hanyoyi ɗin suna da ɗan jinkirin ma kawo kuɗi. Yanzu ƙasashenmu na musulmai da na Afirka akwai arziki a dankare a ƙarƙashin ƙasa. To ya za su yi su kwasa?
Shikenan suka ƙirƙiro ƙungiyoyi daban-daban. Boko Haram ne, ISIS ne, da kalan ma wanda baka sani ba, duk sun ƙirƙiro ta. Bandits ne, duk suka ƙirƙiro. Su suke zuwa su ɗibo su, su zo su zuba a jihohi, su ba su makamai da kariya. Wuraren da ake gani arziki na kwance a dambare, kawai ya za a yi ta tada mutanen ƙauyen kawai. Ba buƙata suke yi a yi ciniki su saya ba, su suna buƙatar su kwasa ne a banza. Har su malam suke cewa, me zai hana mu zo mu yi koda mu zabana ne? Ku ba mu koyi mu ba ku kaza, ku ban mu da addinin mu da mutuncin mu. To wayannan da suke wayannan abu su ne masu demokradiyya. Duk wanda ka gani gwamna ne ko wane ne, duka ejen nasu ne, sai kuma sun yarda ka zama. Akwai jihohin da automatically kawai sai sun yarda su za su zaɓi gwamnan mawa ne, sai sun ga shashashawa ne wanda yake ohon jihar gaba ɗaya shine shikenan, ko kun so kun ƙi shine. Kuma watan wata rana mutane za su gane, za su yarda. Su malam jagora sun ce ba zaɓe ake yi ba, ana dankara wa mutane ne. Har Amerika ba zaɓe ake yi ba, dankara wa mutane ake yi. Amerika yan ƙwararrun mutane ne kawai, don sun ce wannan ne zai shi ke magana ya ƙare. Duk yawan ƙuri'anka banda man cewa ko wani abu da ya taɓa faruwa haka a Bauchi a zaɓen wasu sanatoci, aka ce wa ɗaya sanata in da a dinga kawo ƙuri'a ana tipping, waton tifa ya dinga juyewa kamar yadda ake juya yashi, ba za ka ci ba, ba kai za ka tafi ba. Kuma abin da ya faru ke so jagora ya riga ya haska. Idan muna neman mafita, mafita na gare mu, na ga hanya, na ga Muhammadu Rasulullahi. Ita ce hanya ɗaya tilo. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa na faro cewa Shehu Usman bin Fodiyo ya riga ya gaya mai kira zai zo ya kira, kuma ya zo yana kira yau shekara 46 zuwa da 7 yana kiran a dawo kan tafarkin Allah. Kuma duk wanda yake tunani ko yake mafarki ba zai yiwu ba, Allah ya riga ya buga hujja wa duniya baki ɗaya cewa a irin wannan zamani wanda ci gaba muke gani, mutane suna tashi a kumbu a holo, to lallai musulunci ya dawo ya kafa gwamnati, a mulki mutane su samu ci gaban da ba a taɓa tsammani ba, lallai abu ne mai yiwuwa. Shi yasa Allah ya albarkace mu da jikan Sayyida Zahra, Imam Khomeini qudisa sirruhu, wanda ya zo ya yi mounting ɗin jamhuriyar musulunci, wanda yau abin da ke faruwa a duniya albarkacin wannan ɗan Zahra, wanda manzo Allah ya ba da bishararsa cewa musulunci zai yi nisa, imani zai rabu da mutane, amma Allah zai kawo rajulun min al-faris, wani namiji daga Farisa, in imani ya kai surayya surayya, to zai je ya ballo shi ya raba gidan kowa. Kuma daga lokacin da Imam Khomeini ya motsa, ya zamanto duk duniya ta motsa. Yau ga hasken abin da Imam Khomeini ya zama garkuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya zamanto yake nuna cewa lallai musulunci shine hanya ɗaya tilo, shine gatanmu, shine kuma hanyar da za mu bi mu tsira daga bautan wayannan Yahudawa wanda yake ba Allah ba manzon Allah cikinsu. Kuma alhamdulillah, jagoran mu sai Alama Ibrahim Zakzaki hafizahullah yana kan haɗin Imam Khomeini, yake cewa Khomeini ɗaya ke buƙata a duniya, kowa kawai mubaya'a zai yi aiki irin nashi, zai aiki irin nashi. To a ɗaya hannun minti ɗaya za mu ce dangane da siyasar duniya da yanzu take tafiya, wanda ya zamanto gwabzawa ake yi. Wannan gwabzawa da ake yi, ana gwabzawa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin imani da kafirci da munafurci, tsakanin haske da duhu, tsakanin daidai da ba daidai ba, tsakanin raunana da masu ƙarfi, tsakanin azzalumai da adilai. Sai ka zaɓi ina za ka shiga. Kuma alkalami ya riga ya bayyana cewa wa man nasaru illa min indillah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighul amra qad ja'ala li kulli shay'in sababa. Albarkacin jinin manyan bayan Allah, ainihin sai ya zamanto yau Isra'ila ko cikin jiyan nan, cikin daren jiya, wutan da ta karɓa ya isa. Ana magana ma matan Netanyahu ita ma ta samu nata rabo. An kusan baje gidan shi, an jefa missiles wajen 300 a birnin Tel Aviv, ko ina wuta yake tashi. Wa zai mana wannan in ba Allah ba?
To lallai idan muka dafa wa jagora aka samar da abin da aka samar na jamhuriyar musulunci, to nan ne za mu fita daga ƙangin da muke ciki, nan ne hawayenmu zai ɗauke. Amma a hira idan muka ce a je a haka da dangwale dangwale, wayannan su yi tsalle zuwa lema, wayannan su yi tsalle zuwa tsintsiya, idan tsintsiya bata maka ba ka taro a yi bikin ƙona tsintsiya, ko ba gane wato ba za ta fito da kai ba. NDC ne ko yan wane ne ko ADC ne, ba inda za ta kai mu. Abin da zai kai mu zuwa gaci shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da wayannan kan kalmomi nake cewa Allah ta'ala ya albarkaci wannan haɗuwa namu, ya sanya masa albarka. Allah maimaita mana wannan sallah da na ba zuwa na baɗin baɗaɗa da lafiya da ruwan arziki. Allah kuma ya biya wa jagora bukatarsa, ya kuma tabbatar mana da wannan fata, ya kuma nuna mana kamar yadda aka yi mounting na Shehu Dan Fodiyo a nahiyar nan da kuma na Imam Khomeini. Allah ya nuna mana tabbatan jamhuriyar musulunci a ƙasa, wannan ƙasa mai suna Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.